Yau muna 8 ne ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Khalid bin Walid, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke karatun littafin shehun malami Malam Habibu mai suna Tambihu Ulul Albab, wanda wasu dalilai suka tilasta mu zuwa ga a 'yan kwanakin nan, wanda muka ce insha Allah za mu mayar da shi in Allah ya ci gaba da ara mana rayuwa kowace shekara daga ƙarshen watan Zulhijja zuwa farkon watan Almuharram da kuma farkon watan Safar. To za mu dawo banda tattauna aƙidun Shi'a ta fuskar dalili, babu abin da za mu.
Insha Allah.
Dalili na farko, 'yan Shi'a suna amfani da siyasar duniya a yanzu. Da wannan siyasar ta duniya suke so duk wanda ba ɗan Shi'a ba su mayar da shi ya zama ɗan Shi'a, wajen ƙoƙarin gamsar da duniya cewa babu wata ƙasa jaruma yanzu a doron ƙasa da take iya tunkarar Yahudawa sai su. Wanda ne kuma ukarriru takraran wa miraran cewa mun zuba da tashayyu tun san da Shi'anci ya fara, Shi'a bata taɓa taimaka ma addini ba, kuma har duniya ta tashi ba za ta taimaka ma addini ba. Jiya na ba da misalin wani Kirista, kuma zan sake dawo da muryar a yanzu wajen cewa duk wanda ka ga ba musulmi ba ya zagi addinin Musulunci, to asali ɗan Shi'a ke buɗe mai ƙofa ya zagi addini. Sai na yi ƙalubale, na ce idan Falasɗinu ce ake rigima a kanta shine asasin farko, na ce tun da Allah ya aiko Annabi, yau muna da sama da shekara 1000 hijira, ba a taɓa samun ɗan Shi'a ya iya taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Tunda ai ba aka fara shi'ancin ba ku. Na yi wannan ƙalubalen, na ce Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. In da gaske addini suke taimakawa, ai ya kamata a samu waye. Na ce a tarihin duniya mutum biyu ne suka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Daga Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar yana Amirul Mu'minina. Wannan ita ce marhala ta farko da aka taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Daga wannan taharirin da su Sayyidina Umar suka yi, da abin ya zo ya ɓace, sai da kuma Allah ya sake kawo Salahuddin al-Ayubi. Wayannan mutanen guda biyu a tarihin duniya, daga lokacin da Allah ya aiko Annabi zuwa yanzu da nake magana kan kujeran nan, su kaɗai suka iya karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Idan akwai shekarar da aka taɓa yi Shi'a ta taɓa taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba, dan Allah duniyar Shi'a ta faɗa mana ɗan. Wannan shine ƙalubalen da ni Musa Yusuf Asadus Sunnah nake wa duniyar Shi'a kaf ɗinta. In akwai a kawo. To tunda ko ba su taɓa yi a baya ba sama da shekara 1000, wanda ke tsammanin a yanzu za su yi ko a gaba za su yi, ya yaudari kansa, bai san menene ma shi'anci ba. Abu na biyu, suna amfani da watan Almuharram da sunan an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan wato a tallata wa mutane aƙidar shi'anci da sunan tausayin an kashe Imam Husaini, daga nan kuma sai a baza maka zuwa ga Shi'a. Wannan littattafan da na ajiye nan kaf, jiya na faɗa na ce kaf babu littafin sunna gaba ɗaya, duk littattafan in Shi'a ne. Wannan Usulul Kafi ne, wa'annan dukkan littattafan su ne, kuma na ce na kwaso wa'anda suke da alaƙa da kisan al-Imam Husaini ne a yanzu. Jiya na faɗa na ce wannan Kiristan zagin da ya ma addinin Musulunci, ba dan 'yan Shi'a sun buɗe ƙofa ba, Billahi allazi la ilaha illa huwa, maganganun da ya faɗa, wallahi da Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. To amma ya za a yi, tunda 'yan Shi'a sun riga sun buɗe ƙofa, sun nuna cewa ma yin haka addini ne a gurinsu? Ga wannan Kiristan, mutane bar su saurare shi.
Annabi Muhammadu suka kashe duk. Dole ne mu Kiristoci mu ci gaba da tsine ma Abubakar bin Abu Quhafa da Umar bin Khattab da Usman bin Affan, domin wannan koyarwar da kuke kallo su ne su bayan sun Annabi Muhammadu
Kaga dole ne su Kiristoci su ci gaba da tsinewa Abubakar da Umar bayan da wa'annan mutanen suka kashe Annabi Muhammad. A bakin wa Kiristoci suka ji cewa zagin Abubakar da Umar ba matsala ba ne? A bakin wa Kiristoci suka ji cewa Abubakar da Umar su suka kashe manzan Allah? A bakin 'yan Shi'a suka ji. Wannan shine. Bari mu san sashi a ci gaba, ku ji abin da zai ci gaba da faɗa.
Suka kashe dukkan iyalansa, suka ƙona littattafan da ya yi koyaswa, su kuma suka kafa irin wannan musuluncin da a yanzu yake hana mu zaman lafiya a duka faɗin duniya da ƙasar mu baki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda Ƙur'ani ya tsine ma Abubakar la'anatullahi ta'ala alaihi, da kuma Umar bin Khattab la'anatullahi ta'ala alaihi, da kuma Usman bin Affan la'anatullahi ta'ala alaihi.
Kaji yadda yake lissafowa, kamar yadda Ƙur'ani tsinewa sai na Abubakar la'anatullahi ta'ala alaihi, tsinewa Umar la'anatullahi ta'ala alaihi, ya tsinewa Usman la'anatullahi ta'ala alaihi. Me yasa? Saboda ya ga 'yan Shi'a na yi a matsayin addini, shi ma sai ya goyi baya. Kana musulmi, haushin da kake ji na Ahlus Sunna ko irin muna magana, dan Allah ka ajiye shi. Allah ce wala yajrimannakum shan'anu qaumi. Dan Allah ka duba ka gani, wannan abun tsakaninka da Allah, musulunci suka taimaka wa ko ruguza musulunci suke? Eh, bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Da kuma Mu'awiya bin Abu Sufyan la'anatullahi ta'ala alaihi, da shi kanshi Abu Sufyan din la'anatullahi ta'ala alaihi, da Khalid bin Walid la'anatullahi ta'ala alaihi, da Talha bin Jubair la'anatullahi.
Ka gani, bayan ya hada da Muawiya da Abu Sufyan, wannan masallaci ne da aka same sunan wannan sahabin dan tunawa da shi, Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ba yana cikin waɗanda daga ran da ya musulunta manzon Allah ya sa mai suna Saifullahi al-Maslul, zararren takobin Allah ga makiya. Ran da Annabi ya tura aka tafi yaƙin Mu'tah, a nan da aka kashe Jafar yayin Sayyidina Ali, aka kashe Abdullahi bin Rawaha, aka kashe Zaid bin Harisa a wajen wannan yaƙin. Duka kwamandojin da Annabi ya naɗa a ranar sun ƙare. Kuma Annabi yana zaune a Madina, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauko hoton abin da ke faruwa yana ba shi labari cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ayya tutan musulunci za ta faɗi yanzu, wane ya ɗauka. Har aka zo da aka kashe wa'annan duka guda uku. Lokacin da tutan musulunci za ta faɗi, sai Khalid bin Walid ya ɗauki tukar. Sai manzon Allah yake cewa yanzu kan akhadha sayfin min suyufillahi, wani takobi daga cikin takubban Allah ya ɗauke ta. Daga nan Khalid bin Walid da ya kalli adadin mutanen da ke tunkarar su, ya fahimci rigimar gaba da gaba ba za ta yi ba, sai ya san dabarar da yi, sai ya kubuto da rundunar musulmi ya dawo da ita gida don a sake shiri. Wannan shine dalilin da yasa ita ce runduna ta ƙarshe da Annabi ya naɗa kafin ya bar duniya, ƙarƙashin jagorancin Usamatu ɗan Zaidu, cewa in za a tafi yaƙi ya jagorance ta. Khalid bin Walid ya yi rantsuwa da Allah cewa wallahi in wayi gari ina cikin runduna ta almuhajiruna wal ansar za su kai wa maƙiya Allah farmaki, ya ce wallahi na fi jin daɗinta fiye da ango da ya aure ranar farko ya tare da matarsa. Ya ce Lokacin kafin ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, babu fa guri ɗaya shibir ta ɗaya haka a jikin Khalid bin Walid da za ka auna inda babu saran makami a jikin shi kafin ya bar duniya. Dan Allah, mutumin da ima wannan addini irin wannan aikin, manya-manyan kafirai na duniya su fafawa a lokacin, haka Khalid bin Walid yake ɗaukar takarda ya rubuta ya aika musu, ya ce aslim taslim, ya ce ka musulunta ka zauna ka lafiya, wa illa in ko kaƙi, sai ya ce faqad ji'tuka bi qaumin, zan zo maka da mutanen da yuhibbuna alal maut kama tuhib, suna yadda kai shirin ka rayu, su kuma haka suka shirya za su mutu akan addini. To shi yasa huruf da aka yi na ridda da waye, gudunmawar da Khalid bin Walid ya bayar tana da yawa. Da ya zo zai mutu, yana kan gado, yake cewa ni Khalid yanzu duk wani bala'i da ɗan adam ke gani a duniya na mutuwa na gani, amma Allah bai yi a can zan mutu ba, sai gashi zan mutu a kan gado kamar yadda raƙumi ke mutuwa akan turki. Ya ce Allah, duk wani matsoraci in dai tsoron mutuwa yake ji, Allah kar ka bar idan shi ya bacci. Sai malamai suka ce me yasa Khalid bin Walid ya kutsa ma hatsarirrika ya fita har ya koma ga Allah bai mutu a wajen yaƙi ba? Sai suka ce saboda daga wannan sunan da Annabi ya sa mai, ya ce saifun min suyufillahi, ba zai yiwu ba ya mutu a gurin yaƙi, saboda in ya mutu a gurin yaƙi to wannan takobin na Allah an karya shi. Shi yasa duk haɗarin da ya ketawa bai mutu ba a wajen yaƙi, sai a gida ya mutu. Da yau irin su Khalid bin Walid da suka yi ma addinin musulunci wannan aikin, to yau su ne za ka ji 'yan Shi'a na tsine musu a matsayin addini. To in gumurzu da waɗanda ba musulmi ba yana sa a ɗaga wa mutum ƙafa, ai ya kamata a ce sun ɗaga wa sabon Annabi ƙafa, ko? Amma ba su ɗaga masa ƙafa ba. Bari ku ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Ta'ala alaihi, da kuma Aisha matan Muhammadu la'anatullahi ta'ala alaiha, su ne suka haɗa kai suka yi mana wannan wulaƙanci. Bari mu ji wannan bidiyon.
Kun ga da ya tashi sai ya haɗa da Aisha, sai ce la'anatullahi ta'ala alaiha, matar manzon Allah. Eh, to kuma abu ɗaya ne fa ya bashi haushi. Su Adam Ashaka suna fitowa su da kuma ina so ku fahimci wani abu. Ku kalli duniyar musulunci ta Najeriya da kyau ku gani. Yanzu su Baban Chinedu da suka fito suna da awa, su Adam Ashaka, dan Allah suwaye suke ba su gudunmawa ta bayyane dan su ci gaba da da'awar? Suwaye a Najeriya a cikin waɗanda suke da alaƙa da ilimin comparative, da waye da waye da waye ka sani waɗanda suke raguwa ɓangarorin aƙidun don kiran mutane zuwa ga addini? Duk wanda za ka samu mafi yawanci a Najeriya yana da ilimin comparative, ko dai ya zamanto musulmi kai tsaye wanda zai ce babu shi da kowace ƙungiya, ko kuma ka samu Ahlus sunna ne. Amma dan Allah, din Najeriya wani malami ka sani ya san comparative dan Shi'a ne yana kiran mutane zuwa ga addini? Wanne ne kuma ka sani cikin 'yan ɗariƙu a wannan ilimin ya takassus yana kiran mutane zuwa ga musulunci? Wanne ne? To da suka je yanzu suna da awa, suna buƙatar gudunmawa, suna muƙabala da su, da suka rasa yadda za su yi, to wannan haushin sai yasa sai ya fito sai wa'annan magana.
La illa wa in yadda mun daina wa'azi da babu da a zauna lafiya, to ba za kar Allah za a zauna lafiya ba. Wallahi tun duniya, I'm sorry to you, babu wajen ta mace da za a haifi namiji a nan Najeriya wanda ya isa ya hana Adamu Ashaka wa'azi da Bible. Kun san me ba? Saboda mun gano hanyar da ya fi mana sauƙi wurin musuluntar da ku shi ne kawai wa'azi da Bible. Ai na gaya muku a satin nan mutane ishi, wallahi ga nan Malam Haruna. Kai, bari in gaya muku wata magana. Wa'azin da na zo na yi a masallacin nan na ƙarshe, ina tafiya gida kwana na biyu, Malam Haruna ya zo, muka fita, ina ga ban mu dawo ba, ina da shekarun jiyan can. Na da ina da kwana na ɗaya a gida, muka zo muka yi wata, yau kuma muna nan kuma daga nan Kaduna za mu yi gobe. Ina da tun daga wancan wajen kusan wata ɗaya, a wata ɗaya nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan iya faɗa adadin mutane da suka musulunta ba.
Na zo a social media, akwai wani church da muka je wanda gaba ɗaya suka musulunta, muka ba su kalmar shahada a cikin church. Mutane fiye da 100 suka musulunta duk, har ma mun ajiye musu malami yanzu. A cikin church gaba ɗaya, gaba ɗaya suka musulunta. An ji an samu Fulani 'yan ƙauye, an yaudare su. Muka je muka yi kaca-kaca da Bible, muka ce ƙarya ke wa Yesu, Yesu ba Allah ba ne. Duk ƙaryar da Kiristoci suka gina, suka kashe kuɗi a cikin ga Malam Haruna daga safi ya zo, Yesu ba Allah ba ne. Duk ƙaryar da Kiristoci suka gina, suka kashe kuɗi a cikin ga Malam Haruna daga safiya zuwa yamma, na rantse da Allah, gaba ɗaya Fulani suka dawo cikin musulunci. Na ga na yi bidiyo na da ku kuna Fulani abun kunya, jikokin Usman da Wadiyo kawai yanzu saboda kuna bauta wani. Na ce ƙarya suke muku, Yesu ba Allah ba ne. Saboda ga wannan magana wa Kiristoci, ku haƙuri, Allah ya jarabe ku da mu, ya jarabe mu da ku, kawai a haka za a tafi.
Ah, masha Allah.
Saboda haka mun Kirista dole mu tsine ma waɗannan mutanen.
To kun ji da suka ce abin da ya kamata su Kiristocin su ƙalubalanci su Adam Ashafa ta fuskar ilimi. Matsala ce ta aƙida. Su sun ce Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne, su kuma sun ce ba haka ba ne. To ba sai a haɗu ba, su da suka ce babu su tabbatar, su kuma su kore? To tunda suka ga suna shiga ƙauyuka ana musulunta, daga nan munafuncin munafukai ya fito, don wasu ta bayyana. Daga nan abubuwan da suka biyo baya suka ci gaba da biyo baya. To da wannan abin ya faru, tare da cewa kowa ya sani, musamman mu da muke shiga ƙauyuka wani lokaci, in kana yawo na da'awa za ka ga abin takaici ce yadda al'umman mu abin da ya kamata su kula da shi ba su ya kamata su kula da shi ba. Kuma har gobe har jibi, duk wanda yake da gudunmawar da zai ba bayan Allah nan su ci gaba da yin da'awan nan, ya ba su, kuma ya haɗa musu da addu'a. In dai musulmin kirki ne kai, wajibinka ne suka tashi suka ɗauke maka. Ka duba shi wannan bawan Allah fa, da harkar fim yake da rawa da waƙa, amma ya bari. Amma a ciki waɗansu da rigan malanta ma cewa suka yi, da ya dawo yana musuluntar da wasu, gara ma ya ci gaba da rawa da waƙar shi kawai. Haka suka ce. Wai yanzu wai neman fitina suke, wai ba sa son zaman lafiya. Kuma in sun zo cocin nan ba shiga suke da ƙarfi ma, masu coci ne za su gayyace su ce ku zo mu tattauna a ilmanci. In kun gamsar da mu, za mu yadda da abin da kuka zo da shi. Kuma yanzu bisa ga amana, ko ni nan na ce Kirista ya zo mu tattauna a masallaci ya shigo, ba haƙƙina ba ne in ga yadda ya shigo lafiya ya fita lafiya? To shi wannan da ta ƙule shi daga nan, da ta ƙule shi daga nan sai ya ce
Masha Allah.
Saboda haka mun Kirista dole mu tsine ma waɗannan mutanen. Tsinannun
To kaga daga nan sai ya ce saboda haka mu Kirista, maimakon ya ba da amsa kan waccan matsalar, ya ce a'a, tunda kuka ce ba ɗan da ya isa, akwai ‘ya'ya, ku zaɓi platform ɗin da kuke so a zo a tattauna, mu mu tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne, Maryam ma Allah ce, ko kuma ku tabbatar ba haka ba ne. Sannan a Bible ɗin sai kawai ya fito sai tsine-tsine, zage-zage. Bar mu.
Allah ta'ala, wanda Qur'ani ya tsine musu, Allah ya tsine musu, Annabi Muhammad ya tsine musu, wato Abubakar bin Abu Quhafa, tsinannen Allah ta'ala, Umar bin Khattab.
Kaji? Ya fara Abubakar bin Abi Quhafa, tsinannen Allah ta'ala. Kai kana ganin ba dan in Shi'a sun buɗe ma wannan matsalar ƙofa ba, ta ina Kirista zai iya fitowa ya kalli sai na Umar ya ce Allah ya tsine mai albarka? Kuna ganewa? Ta ina ne Kirista zai iya fitowa ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine mai albarka? Eh, to bari ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Tsinannen Allah ta'ala, da kuma Usman bin Affan, tsinannun Allah ta'ala, da Muawiya da Khalid bin Walid da Talha bin Jubair, duk waɗannan mutanen su ne suka kawo wannan koyarwa. Suka zo suka kashe Muhammadu, sannan suka canza koyarwar nasa bayan kashe iyalansa har da
Kaga 'Yan Shi'a suna da aƙida cewa dama Annabi kashe shi aka yi. Kuma na karanto a littafi a nan a cikin Alburhan fi Tafsirul Qur'an na Hashim al-Bahrani, haka suka faɗa. Yanzu kaga maganar da 'yan Shi'a suka faɗa yau, dan Allah a ce matar Annabi Muhammad Aisha da Hafsa da ɗaliban shi biyu wanda yanzu gashi gasu suna kabari, a ce kuma su suka yi mu'amara aka zo aka kashe Annabi, wace riba Annabi ya ci wajen karantarwa? Eh, shekara 23 da yana karantarwa, wace riba ya ci? To bari ku ci gaba da jin shi ku ji.
Aisha matansa munafikar Allah ta'ala, Allah ya tsine miki albarka. A
Kaji Aisha munafukar Allah ta'ala, Allah ya tsine miki albarka. Dala wajen wa suka ji cewa tsinuwa ga matar Annabi ba matsala, addini ne ma, in kai lada Allah zai baka? Wajen wa? Dala taimakawa addini ko ruguje addini? Da wannan fa ita ce aqidar da mutanen Iran ke kai, wacce ku kuke ganin cewa wai addini za su taimakawa. Yasa muka ce har abada ba za su taɓa taimakawa addini ba, sai dai su ruguje addini. Bari ku ji shi zuwa ƙarshe, Allah ya kiyaye. Eh.
Uwa Christian, Annabi Muhammadu bai laifin komai ba, kashe shi suka yi, suka canza koyarwarsa, suka kawo inda yake ci wai shi ne yake cewa wai umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. To halayyarsa da aka faɗa na baya duka ƙarya ne kenan. Abinda Qur'ani ya faɗa a kansa, wa innaka la ala khuluqin azim, ƙarya ne kenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ƙarya ne kenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ƙarya ne kenan. Amma Allah ya tsine ma wa'annan mutanen da suka kawo wannan koyarwa. Da wannan tsinannen Allah Ibn Taymiyyah, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawud da Nasa'i, Allah ya tsine ma wa'annan mutanen albarka, su suka rikita mana masa. Gashi dai koyarwarsu, wato ko da ma duniya za ta kasa zaman lafiya a cikin da uwarsa da ubansa da uwata da ubana da dukkan danginmu, wai koyaswa ne wannan na annabin kirki, wai shine wai ko da ba za a zauna lafiya. Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman. Allah ka tsine ma Mu'awiya da Abu Sufyan, ka tsine ma Khalid bin Walid, ka tsine ma irin su Talha bin Jubair, tsinannun Allah ta'ala wanda suka rikitar da koyon annabi Muhammad. Suka zo mu kiristoci ne, so ba za ku ingiza mu mu dinga ɗaukan haƙƙin wanda ba su da haƙƙi ba, amma waɗanda suka jawo aka hana mana ƙasa zaman lafiya, Allah ya tsine musu albarka.
To kaji natijar. To yanzu yadda na faɗa, Bari in saka muryan malamai guda biyu.
Dole ne mu kiristoci mu ci gaba da tsine ma Abubakar.
Akwai Malam Yakubu Yahaya Katsina. Malam Yakubu Yahaya Katsina ya daɗe da yin ishara cikin maganganun da ya yi cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna cikin waɗanda suka kashe Annabi, amma shi ya kasa fitowa ya faɗa ƙarara. Amma sai aka samu wani ɗan Shi'a sai ya fito sai ya bayyana ƙarara. Bari ku ji nan gurin magana da
Ka san wayanda suka nannaga magani guba suka ba manzon Allah ya sha ran Lahadi, ran Litinin ya rasu, ka san su? Manzon Allah ya ce kar ku
Kaji, ka san waɗanda suka nan daga guba magani suka ba Annabi ranar Lahadi, ranar Litinin ya mutu? Ku fahimci haɗarin Shi'anci. Wanda yake kallon na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka haɗu suka kashe Annabi, kai wani irin kallo yake maka? Bari ku ci abin da yake.
Yana kwance yaji ana za a dama magani a baki, kar ku tura mana wannan magani, kar ku, sai da ya bacci suka danne shi ka tura mashi. Ka san su? Hadisan su na nan barkatai, ana addini a da su da shi. Hadisan su na nan barkatai. Ka san sunayen su? Ka san wanda suka dama guba suka ba Annabi ya sha ya mutu? Ka san su? Kuma da hadisan su kake bauta Allah.
Kana nema musu yarda Allah, radiyallahu anhu wa radu anhu. Ka san su? Sun yanke shawara za su zunguri tabo annabi ya faru ya kare mu. Suna nan kana ce musu radiyallahu anhu.
Kaga lokacin da shi ya kasa fitowa ya faɗa a nan, to shi kuma wannan ɗan shi'an sai ya fito ya faɗa a nan ƙarara. A nan yana kinaya ne. Saboda haka ban yi mamaki ba dama da na ji wancan kiristan ya faɗa. Sau da dama wannan ita ce aƙidar Shi'a, tsinuwa ga sahabbai abu ne a fili. I'tiqadin cewa da Abubakar da Umar da Usman, ko da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa suka kashe Annabi. Bari ku ji wannan ɗan shi'ar abin da yake faɗa da bakin shi, bari ku ji abin da yake cewa.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya.
Kun ji, Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe manzon Allah. Dan Allah, in ya tabbata an yi haka, me matsayin Nana Aisha a musulunci? Me matsayin Hafsa a musulunci? Me matsayin Abubakar da Umar a musulunci? Eh, a'a, ka kaddara hakan ne da gaske ya faru. In ya faru hakan ya faru, me yanzu automatic me matsayin yanzu Abubakar a musulunci? Kaga ba su da muhalli a addini, dole ka yarda cewa waɗannan arna ne fa. To yanzu tunda kun ji daga bakin 'yan Shi'a sun ce kashe annaba akai, kuma ga waɗanda suka yi kisan, amma ya aka yi ranar kisan Husaini ta fi kima a gurin 'yan Shi'a sama da ranar kisan Annabi? Kuna ganewa? Ko kun taba ganin wata rana da 'yan Shi'a suka ware suke sa baƙaƙen kaya, suka ba ta muhimmanci, duk duniya ta sani cewa wannan ranar mun ware ta ne don a san cewa muna baƙin ciki ne saboda kashe Annabi da aka yi? In an tambaya bai sai ai Abubakar da Umar ne da Aisha da Hafsa. Ko dalla kun taba ganin wannan rana? Da me yasa ranan kisan al-Imam Husaini ta fi kima a gurin ku, tunda kuna da itikadin kashe Annabi aka yi, sama da ranar da kuka ce kashe Annabi aka yi? Me yasa? Kaga wannan su ya kamata su ba mutane amsa. An fahimta ai? To wannan shine abin da yake faruwa. To yanzu yadda kaga wannan matsalar yanzu muna tattauna ta, mutanen da suke da tuhuma akan Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa cewa sun kashe Annabi, da Allah waye ba za su iya tuhuma akan kisan wani ba? Su tuhumci Muawiya yana da alaka da kisan al-Imam Hassan min babu aula. Su tuhumci Yazidu yana da alaka da kisan al-Imam Hussein min babu aula. Dan wanda zai tuhumci Abubakar da kisan Annabi da Umar da kisan Annabi, kowa ma yana iya tuhuma, kuma kowa ma zai iya wa ƙarya. To shi ne muka ɗauko a ilmance mai ya faru. A waɗanda suka bi mu a jiya a karatun da suka yi muka yi, mun faɗi a zama na 11 da muka yi a masallacin Ɗan Fodiyo, kuma ina faɗa takararin wa miraran tun daga halka ta farko, wannan ita ce halka ta 13. Me ka sani, ma za ta arifu an aqidati Shi'a? Me ka sani dangane da aqidun 'yan Shi'a? Muka ɗauko ababen da suka faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ta sai na Umar kashe shi akai, Usman kashe shi akai, sai na Ali kashe shi akai. Kuma muna ƙara faɗa wa duniya ta ji da kyau, idan har al-Imam Husaini ya cancanci a tausaya masa saboda irin kisan da aka mai, to sai na Usman ya fi cancanta a tausaya mai kisan da aka mai sama da kisan da aka yi ma al-Imam Husaini. Dan al-Imam Sayyidina Usman yana shugaban musulmi na duk duniya, bai je ko ina ba, har gida aka zo aka tsare shi sati 2, aka hana shi fita, aka hana shi zuwa masallaci. Yana azumi, yana karatun Qur'ani, a gaban iyalin shi aka zo aka kwantar da shi aka mai yankan rago. Wannan shine nau'in kisan da aka yi ma al-Imam Ko Sayyidina Usman. A daidai lokacin da Sayyidina Husaini fita ya kuma duka mun yadda, amma su 'yan Shi'a murna suke yi da mutuwar Sayyidina Usman. Sayyidina Umar kuma na faɗa na ce suna da Idin Zahara. Me Idin Zahara? Ran da aka zo kashe Sayyidina Umar a masallaci, akwai rana da 'yan Shi'a suka ware a duniya ta farin ciki, ranar da aka kashe Sayyidina Umar a masallaci. Sunanta Idin Zahara, cewa wanda ya kashe Sayyidina Umar yayi wani irin gagarumin aikin da ba a taɓa wa addini ba. Don haka kabarinsa yanzu yana Iran. Abu Lu'lu'atul Majusi, Allah ya tsine mai albarka, suna ce masa Baba Shuja'uddin. Ana zuwa kabarin mutumin nan ana neman tabarruki da shi saboda ya kashe Sayyidina Umar a masallaci ɗakin Allah, a kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Anan aka yi wannan. To wanzu da muka kawo tarihin abin da ya faru da irin yadda 'yan Shi'ar Iraki suka mu'amalanci Sayyidina Ali, da yadda suka bashi matsala, da yadda suka mu'amalanci Sayyidina Hassan, da yadda suka bashi matsala, daga ƙarshe ya fahimci mutanen nan ba da gaske suke yi ba, abin da zai fi zaman mai alheri bari ya haƙura su yi sulhu da Sayyidina Mu'awiya ya zauna lafiya. To yana daga cikin wato laifin da 'yan Shi'a Sayyidina Hassan yi musu. Abu ne kuka ce Allah ne naɗa, kuma yana cikin rukunnan imani, yana cikin shika-shikan musulunci, sai ce ya sauka Sayyidina Mu'awiya. Kuma yanzu muƙaddara ba shugabanci ba, dan Allah yanzu idan ni limami ne a masallacin nan, aka zo ana rigima akan limanci, sai na ni ne na fi cancanta in zama liman, saboda maslaha a zauna lafiya, sai na ce ni na sauka daga limancin, wane ya ci gaba. Ni a matsayina na shugaba ina zuwa in bi shi sallah. Dala idan ina da mabiya na kirki, ya kamata su mun tawaye ne su ce ko da ni na haƙura, su wallahi ba za su haƙura ba? Ko abin da ni na haƙura da shi, su ma ya kamata su yi me? To yanzu al-Imam Hassan sai ya sauka daga shugabanci, ya haƙura, sai ba sai na Mu'awiya. Da'a ga Sayyidina Hassan shine ai masa biyayya ko ai tawaye a ce ba a yadda ba. Da sai Ahlus Sunna suka yadda, yan Shi'a suka ce ba su yadda ba. Daga nan sai suka fara kullo abin da za su kullo. Wayannan mun faɗa muku attempting ɗin da aka yi na kashe shi wajen sukarsa da wuƙa a cinya, kuma daga littattafan yan Shi'a muka karanto ababen da suka faru. Da akwai shubha guda ɗaya da ta rage wacce zan ba ni amsa a kanta, sannan in tsallaka in tafi gaba. Mun faɗa mun ce daga nan ababen da suka faru bayan da wato lokaci yayi sai da na Mu'awiya ya rasu, ko kafin ya rasu aka yi wa Yazid mubaya'a a matsayin shugaba. Daga nan shi da kuma Ibn Abdullahi bin Zubair suka bar Madina suka taho Makka. To daga nan 'yan Shi'ar Iraki sai suka samu labarin cewa al-Imam Husaini bai yi mai Yazid mubaya'a ba, sai suka fara aiko masa da wasiƙu. To shubuhar da nake so in yi magana akan ta yanzu shine akwai wani abu da ya yaɗu ta fuskar tarihi amma ba gaskiya bane. Akwai abu guda biyu. Abu na farko, na rantsi da tsarkin kaɗaitar zatin Allah, cikin abin da ya yaɗu a tarihi cewa wai lokacin da sai na Mu'awiya yana jagoranci, wai ana zagin Sayyidina Ali akan mumbari. Billahi allazi la ilaha illa, babu wanda ya isa ya tabbatar da wannan ta hanyar isnadi ingantacce. Ni ina faɗan wannan magana, duk matsalolin na karanta su, amma an samu jarrabawar da har waɗanda ake ganin manyan malamai ne da ba su tsaya sun yi ta daƙiƙi akan matsalar ba, sai ka ji sun zo suna faɗa cewa wannan hadisar ta faru. To cikin ababen da 'yan Shi'a suka yaɗa na ƙarya akwai maganan cewa Sayyidina Muawiya shi yasa aka kashe Sayyidina Hassan ta hanyar sa masa guba, a daidai lokacin da su ne ma abin tuhuma na farko, dan daga lokacin da ya sulhu da Sayyidina Muawiya, tun a lokacin suka fara attempting ɗin kashe shi.
Kuma ya faɗa da bakinsa cewa ara wallahi Muawiya ta khairan li min haula'i. Yace wallahi na ga Muawiya fa mun alheri akan mu'innan mutanen. Yace saboda sun yi min kaza, sun yi min kaza. Yace kai da na ce zan yi rigima da Muawiya, mutanen nan da suka ce su yan shi'ata ne, da za su ɗauke ni su miƙa shi zuwa gare shi lami lafiya lau. To abu na farko, Ibn al-Arabi al-Maliki a littafinsa al-Awasim min al-Qawasim a shafi na 220 da shafi na 221 ya ce fa in ƙila, in ka ce dassa ai Muawiya ta'ala al-Hasan man sammahu, cewa Muawiya ya sa an sa wa Sayyidina Hasan guba, sai ce to waye ya sa guba? Qulna, sai mu ce hada muhalun fihi wajhaini, wannan abu ne da yake da fuska biyu. Yace abu na farko, annahu ma kana liyattaqi min al-Hasan ba'asan wa qad sallama al-amr. Ai a lokacin Sayyidina Muawiya bai jin tsoron wani abu akan Hasan, saboda ba wanda ya tila Sayyidina Hasan daga kan kujerar shugabanci, bisa ga ganin damarsa ya sauka. Abu na biyu ya ce annahu amrun mughayyab, maganan cewa an sa mai guba abu ne da yake na gaibin da la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya sani in ba Allah ba. Fa kaifa tahmilunahu bighairi bayyinatin ala ahadin min khalqihi? Lala matsala da take da alaka da kisan wani, ai matsala ce da in za a tabbatar da ita tana buƙatar bayyana. Sai yake cewa fi zamanin mutaba'idin, a zamanin da yake yana da nisan da lam nathiq bihi bi naqli naqilin, a zamanin da an shiga fitinar da duk wanda ya ruwai ya ce ya faɗa abu ana buƙatar sai an tabbatar kafin a karɓa. Baina aidi qaumin zawi ahwa'in, tsakanin mutanen da suke da son zuciya, wa fi hali fitnatin wa asabiyya, ga fitina ta addini, ga rigimar kabilanci, yansibu kullu wahidin ila sahibihi ma la yanbaghi. A lokacin da in ana rikici dama ɗabi'a ne, kowa yana iya jingina ma kowa abin da bai dace ba. Sai ya ce fala yuqbalu minha illa sabi, to ba za a karɓa ba sai abin da yake tabbatacce. Wala yusma'u minha illa min adli sabi, ba za a karɓa ba sai daga wanda yake adali ne, adali wanda yake tabbatacce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 4 shafi na 469 ya ce wa amma qawluhu, maganar da suke faɗa cewa inna Muawiya tasamma al-Hasan, fa hada mimma dhakarahu ba'd an-nas, yana cikin abin da wasu mutane suka ambata. Sai ya ce walam yasbut zalika bi bayyinatin shar'iyya, wannan bai tabbata ba ta fuskar hujja a shari'anci, aw iqrarin mu'tabarin, ko iqrari mu'tabari, wala naqalin yujzamu bihi, ko naqaltuwa ta hanyar isnadi ingantacce da za a yanki cewa wannan abin ya faru. Wa hada mimma la yumkinu al-ilmu bihi, fal qawlu fihi qawlun bila ilmi. Wannan abu ne da ba zai yi ba a ce magana ce ta ilimi, magana ma akan wannan magana ce wacce ba ilimi akan ta. Al-imam az-Zahabi a cikin littafin ya faɗa yake cewa a cikin wannan tarihu tarik na at-tarihu nashi yake ko kuma ahadu Muawiya, ya ce qultu hadha shay'un la yasihu, faman alladhi tala alayhi. Magana ta sai na Muawiya ya sa an kashe sai na Hasan ta hanyar sa mai guba, ya ce magana ce da wato bai tabbata ba ta hanyar ingantaccen hanya. Waye yake nan sanda abin ya faru ballantana ya ba da shaidar da za a karɓa? Ibnu Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya a mujalladi na 8 shafi 100 shafi 43 ya ce wa rawa ba'duhum, wasu sun ruwaito, anna Yazid bin Muawiya, wa Yazid dan Muawiya ba'asa ila Ja'adat bint al-Ash'as, ya aika wajen matar al-Imam Hassan ana ce mata wato Ja'adat bint al-Ash'as, an summiya al-Hasan, cewa ki sama al-Imam Hassan guba, wa ana atazawwajuki ba'dahu, idan al-Imam Hassan ya mutu ni kuma sai in aure ki. Wai dan Muawiya Yazidu yana, al-Imam Hassan yana zaune tare da matar shi, Yazidu ya aika ya ce ki sawa Hassan guba ki kashe shi, in kika kashe shi ni kuma sai in aure ki. Fa fa'alat, sai matar ta haka. Falamma mata al-Hasan, lokacin da Hassan ya mutu, ba'asat ilai, sai ta aika, fa qala, sai ta ce inna wallahi lam nardaki lil Hasan. Sai ya ce mata to ba mu aminci da ki akan Hassan ba, afa nardaki da anfusina, ai ba za mu yi da ki akan mu, ma'ana yadda na yi amfani da ke kika kashe wani, to ai ni ma gobe ana iya amfani da ki a kashe ni. Wa indi anna hadha laysa bi sahih, Ibn Kasir da ya kawo ce wannan a guri na bai tabbata ba, wa adam sihhatihi an abihi Muawiya bi tariq al-aula. Idan wannan bai tabbata ga Yazid ba, shi ya fi cancanta a ce ga babansa ma haka ba zai yi ma. Ibn Khaldun a cikin muqaddimarsa a juz'i na 3 shafi na 28 ya ce wa ma yunqalu min anna Muawiya dassa ila zawjati al-Hasan, abinda ake ruwaitowa cewa wai sayyidina Hasan Muawiya ya sa an sa guba an kashe shi, ya ce man sammahu, waye ya sa guba? Sai ce fa min abatilir rafida, yana daga cikin ƙarerayen in Shi'a, wa hasha lillahi min zalika. Muhammad Rashid Rida a tafsirin shi ya ce lam yasbut bi dalilin sahihin anna Muawiya kana lahu adna dakhalin fi wafat al-Hasan. Babu wani abu da zaka iya kawo ingantacce da zaka ce sai na Muawiya yana da gudunmawa ko kankanwa ce gurin mutuwan al-Imam Hassan. Yace wa inna ma hiya da'awa la taqumu alaiha hujjatun, da'awa ce da kowa na iya yin ta babu dalili. To sai ta fuskar malamai da suka ba da amsoshi cewa dan ka gane maganar banza ce, ƙarya ce. Hatta wannan malamin a nan ƙasan, Sheikh Sharif Saleh, cikin maganganun da na ji ya taɓa yi a baya, wannan matsalar ya taɓa da kota, kuma na yi mamaki a matsayinsa na malamin hadisi da aka ce ya san ilimin hadisi. Yanzu ni ina ƙalubalantar duk duniya ne, ba wai ka ce an ruwaito ba, eh, ana iya ruwaitowa, amma duk ruwayar da zaka ce an ruwaito, ɗauko ta mu sa ta a mizanin malaman hadisi, mu ɗauki mazajen mu jinjina su. Na rantsi da Allah, babu ruwayar da za a kawo wacce take da alaƙa da matsalar nan, idan muka sa ta a mizani na malaman hadisi wajen in waɗanda suka ba da labari masu gaskiya ne, ba su da matsala, a karɓa, in ko akwai matsala a watsar da ita. Ina ƙalubalantar duk duniya akan wannan matsalar. Duk inda aka ruwaito cewa sai na Mu'awiya yana da hannu gurin kisan Imam Hassan, ya sa an sa mai guba, a ɗauko ruwayoyin kaf, a ɗauko isnadin, a zo a baje su magani. Wallahi babu isnadin da zai sha, babu. Mun kuma mun riga mun san al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a min fil islam. To yanzu na farko, ta fuskokin da malamai suka ce dan ka gane wannan maganar banza ce, ƙarya ce. Na farko, shekarun Yazidu a wannan lokacin da kuma rasuwan al-Imam Hassan, saboda an haifi Yazidu hijira da shekara 26, a daidai lokacin da shi kuma al-Imam Hassan ya rasu hijira na da shekara ko 49 ko 50 ko 51. Idan ka lura a lokacin ko da al-Imam Hassan ya bar duniya gabaki ɗaya, Yazidu shekarunsa 24 a duniya. Kuna ganewa? Abu na farko kenan. Abu na biyu shine bambancin tazarar shekaru tsakanin ita kanta matar da ake magana, ita ce wato wannan Ja'ada, da kuma shekarun Yazidu. In ka haɗa ta da shekarunsa da shi, ƙaramin yaro ne a kanta. Abu na uku, idan girma take nema matan nan, dala idan aka haɗa Yazidu dawa da al'imamu Hassan, Hassan sahabi ne na Annabi Muhammad. Darajar da al'imamu Hassan yake da ita ba ma a haɗa ta da darajar Yazidu, dan Yazidu ba sahabi ba ne. Al'imamu Hassan, ko baban shi Mu'awiya, sai da na Hassan ya fi shi. Yanzu idan ta kashe sai da na Hassan, ta zo ta aure Yazidu, dan Allah gaba ta ci ko baya ta ci? Kaga baya ta ci. Uku kenan. Abu na huɗu, in idamul hajjati ila mali, maganan cewa an yi amfani, ba ta da buƙatar dukiya da zai sa ta haka, dan ita ma matar asali ɗan babban gida ce. Abu na huɗu, yadda suka ce wai dan ya aure ta ne, suka ce law kana alwa'du bizwaji haqqan, inda a ce an yi maganan alƙawarin aure, to ai da bayan ta yi ɗin da sai a cika alƙawarin a zo a yi auren. Abu na shida shine adamu wujudi isnadin sahihin yasbutu bihi hadha al-ittiham, babu isnadi ingantacce da zai tabbatar da wannan tuhumar da ake. Abu na bakwai shine intifa'ud dawafi'us siyasi li Muawiyah radiyallahu anhu, babu wata matsala ta siyasa ta mulki da zai sa sayyidina Muawiya yayi ma sayyidina Hassan haka. Saboda me? Ba rikici suke da shi a lokacin ba.
Sayyidina Hassan da zaɓinsa isauka daga kan mulki ya ba Sayyidina Muawiya. To kaga tunda ba wannan matsalar, ballantana a ce yana ganin al-Imam Hassan a matsayin barazana gare shi. Sannan kuma ba fa gari ɗaya suke rayuwa ba, shi Muawiya yana Sham, shi kuma Hassan yana Kufa ba. Sannan abu na takwas shine, da a ce wannan jarimar ta uku da gaske, ina rantse maka da Allah, a wannan lokacin akwai masu tsoron Allah da sai sun ruwaito ta da isnadi ingantacce. Wallahi ba za ta ƙaryatu ba, sai an ruwaito ta da isnadi ingantacce. Abu na takwas ko na tara, ikhtilafin ruwaya fi tafasilil qissa. Ita kanta kissar wajen ruwaito ta, da adadin kuɗi kaza da aka ce an bayar, da abu kaza da aka yi alƙawari, da abu kaza a can, in ka haɗa kissoshin suna cin karo, ba za su haɗu ba. Abu na 10 shine, ba a san Sayyidina Muawiya ba da shiga irin wannan hanyar. Balma hasali sai na Muawiya a gurɗa gudanar da shugabanci mutum ne da aka san shi da iya gudanar da harkar shugabanci, bai buƙatar siya ba irin wannan hanyar. Ai ba sai da na ba Usman ba ne na ɗashi gwamna, sai da na Umar ne na ɗashi gwamna. Kuma nan mun karanto muku mun ce ga sai da na Ali yana faɗa, yana ce wallahi mutanen da ke tare da ni, da za a yi canji, ni in ɗauki mutum 10 in ba Mu'awiya ya bani mutum ɗaya, da zan yadda, saboda ganin yadda Mu'awiya yake gudanar da su suke mai biyayya, da ganin yadda waɗanda suke tare da sai na Ali suke ba shi matsala. Abu na 11, inkarin muhaqqiqina min al-mu'arrikhina. Duk malaman tarihi da malaman masu ita haƙiƙi a ilimi sun yi inkarin wannan matsalar. Na 12 shine al-aslu fi dima'i wal ittihamat al-azima at-tasabbut. Asali mutum yayi da'awa ko ya tuhuma babba ta wane ne ya kashe wane, abu ne da yake da girman da bai kamata kai da'awar cewa wane ne ya kashe wane ba hujja a karɓa ba. Tunda annabi ya ce inda duk abin da mutane suka yi da'awa ta ai yanzu da kana tashi kana zuwa gida, sai ga wani ya kantare a ƙofar gidanku, sai ya ce matarka matar shi ce, ya ce gidan da kake zaune ma nashi, in kana da mota a ƙofar gidan ka faka, ya ce billahi lazi motar shi ce. Amma sai annabi ya ce lakinnal bayyinata alal muddi. Amma wanda yayi da'awar abu akwai buƙatar ya kawo me? Ya kawo hujja tabbatacciya. Sannan abu na 13 shine adamu ihtijaj alil baiti bi hadhihi da'wa. Ba a taɓa samu ta hanya ingantacciya ba wani daga cikin wanda yake da alaka da mutanen gidan annabi yana kafa hujja da wannan akan cewa sayyidina Muawiya shi ya kashe Hassan. Na 14, sukutu kibaris sahaba alladhina adraku hadisa. Ko da matsalar ta faru akwai raguwan sahabban annabi. Mu kuma a sanin da muka yi wa sahabbai da tarbiyyar da annabi ya musu, wallahi ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Da wannan hadisar ta faru, wallahi akwai sahabban da ba za su koyi wa duniya ba sai sun faɗi me ya faru. Sannan abu na 15, ta'akhkhur zuhurir riwaya fi ba'd al-masadir. Wa'annan riwayoyin nau'in nan tuhuma ba su bayyana ba sai daga baya a wasu littattafai, sannan wannan tuhumar ta zo cewa ne yayi kaza. Abu na 16, alƙa'ida ilmiya. Ƙa'ida ta ilimi da malamai suka ajiye shine al-isbatu yahtaju ila dalili. Tabbatar da abu yana buƙatar dalili. Na 17 shine al-farqu bayna al-ihtimal was-subut. Akwai bambancin abu zai iya yiwuwa kaza da kuma tabbatuwa. Ka daina ganin malamin hadisi ya ce ya kawo ko malamin tarihi. Ba muna da siga ta rashin lafiya ba, ana cewa wa hukiya wa ruya wa qila. Ai ɗalibin hadisi yana jin an ce wa hukiya wa ruya, ai ya san siga ce dama ta rashin lafiya. Kai da kake karatu, mai faɗa maka yana faɗa maka fa wannan abun fa kakka ga na kawo ba fa dole ba ne ya zama tabbatacce fa. Sannan abu na 18 shine alfaslu bainal hukmi ala riwaya wal hukmu ala al ashkhas. Bambanci tsakanin hukunci akan riwaya da kuma hukunci akan ɗaiɗaikun mutane. Na 19 shine law kana Muawiya radiyallahu anhu yuridu takhallus min al-imam al-Hasan radiyallahu anhu, da sayyidina Muawiya yana so ma sayyidina Hasan wani abu ne, to ai la fa'ala dhalika qabla as-sulh aw aqibahu mubashara. Da kafin ayi sulhu zai yi wannan, ko ana gama sulhu zai shirye yadda za a kashe sayyidina Hasan. Abu na 20, istisharul Imam al-Hasan bil wafa'i bil ahad, wato yadda ta shahara alƙawarin da al-Imam Hassan yi da aka zo sulhu ya cika. Sannan saɓanin malaman tarihi akan menene sababin da ya ja al-Imam Hassan ya rasu. Na 22, laisa kullu ma fi kutubi tarihi sabitan, ba da abin da ke cikin littattafan tarihi ba ne yake tabbatacce. Ɗalibin da yake karatun ilimin hadisi ta fuskar isnadi ya san akwai wahala, ballantana tarihi. Ana ganewa? Yanzu idan na zo nan wajen na baku labari, sai na ce muku abin nan ya faru a guri kaza, sannan ta hannun wani abin ya faru. Yanzu da na faɗa maka na ce a guri kaza ya faru, ta hannun wani ya faru, lala idan ka tashi daga nan in za ka je kai bincike, ka san ina za ka tafi kai ɗaya ka bincika ko baka sani ba? Ka sani. To wannan ta fuskar isnadi a wajen malaman hadisi kenan. Amma idan na ce muku abu kaza, ko da na faɗi unguwa sai na ce ya faru, to da wa ya faru, a wajen wa ya faru, sai na bar abin haka kawai. Lala in ka tashi in zaka fara bincike, ta ina zaka fara? Eh, to ballantana uwa uba kawai in ce maka abu kaza ya faru, sai ka ce na abin ya faru, sai in ce maka a gari ne kawai. Idan ka tashi daga nan, dan Allah ina zaka fara? To malaman tarihi haka suke yi, sai su kawo abu, ba za su faɗa maka hanyar da suka samu abin ba, ballantana kai in ka tashi ka ba hanyar ka gane abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Kuna ganewa? Sannan abu na 20 da ainihin wato abu na gaba shine na 23, shine manhaju ahlul hadith fil akhbar at-tarikhiyya, tsarin malaman hadisi wajen karɓan labaran da suke da alaka da tarihi. Sannan at-tafriqu bayna thubut at-tasmim wa ta'yin al-fa'il, ka bambanta, ana iya samu ya zamanto akwai guba din, amma cewa wane ne yana buƙatar dalili, tunda lokacin yana da matsala da 'yan shi'ar da ya sulhu da Sayyidina Hassan a Muawiya, tunda sun yi attempting din kashe shi, su ma za su iya zama ana tuhumar su ko ba za su iya zama ba? Kaga za su iya zama. Sannan abu na gaba bayan wannan, istishharu Muawiya bil hilmi wa tarki al-istijari fil uquba. Ga wanda ya san rayuwar Sayyidina Muawiya, ya shahara wajen gudanar da mulki da haƙuri da juriya da rashin yin gaggawa wajen in mutum yi abu ya mai uquba. Sannan abu na 26 da ke ciki, adamu wujudu itirafi aw shahadatin mu'asiratin, ba a samu wani wanda a zamanin da aka rayu da shi ma ya zo ya ba da shaida ya ce eh, wannan abin ya faru ba. Sannan na 27, alƙa'ida tarihiyya fil akhbar al-musira, a ƙa'ida a labaran da za a bayar waɗanda za su ɗaga hankalin mutane. Yanzu mutum kamar irin al'imamu Hassan, wani ya zo ya ce maka ya kashe shi, a yadda mutane suke son manzon Allah, labarin yana ɗaga hankali ko bai ɗagawa? To in irin wannan ya faru a daidai lokacin da innal waqi al-kubra allati tata'allaqu bis siyasa wal hukmu kathiran ma tadkhuluhu ziyadat wal mubalagat, akwai lamarin siyasa, akwai aqida, ta yadda ana iya samun ƙari da ragi saka da kuma wuce gona da iri gurin ƙari ɗin da tuhumce-tuhumce wanda suka zo daga baya. Da wannan ne malamai suka sanya cewa daga sanda aka shiga fitina irin wannan, aka ce ba wanda zai zo ya ce kawai abu kaza a karɓa sai in ya tabbata. Ai dalilin samar da ilimin tace magana kenan, ai daga sanda aka shiga fitina. Amma su sahabbai ina ruwansu lokacin da annabi yake da rai? Sahabi ya faɗa ma sahabi magana ya ce bai yadda ba sai ya je ya bincika ko da gaske annabi ya faɗa ko bai faɗa ma. Ba sa yin wannan, sai daga baya ne da aka shiga fitina. Sannan al'aslu, asali shine husnul zanna bis sahaba. Mu ahli sunna, sahabban annabi kyautata zato gare su hatta ya quma dalilu, har sai idan dalili ya faru. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in me kaga fasiki in ya zo da labari, sai Allah ya ce to a bincika, saboda an tusibu qauman bi jahala. To yanzu Allah, waɗanda suka zo da labaran nan cewa ne ya kashe wani, to su yanzu me matsayin su ta hanyar ba da labari? Wasu ba a ma san su ba fa. Wanda aka sani in fasiki ne, Allah ya ce kar a ɗauka sai an bincika. To ya kuma wanda in ya kawo labari ba a san shi ba fa, ya za a yi?
Shikenan sai a ɗauki labarin shi. Sannan adamu subutul khabar an tariqi a'immatul hadisi. Wannan kissar babu wani malamin hadisi a duniya cikin waɗanda ake itibari da in sun kawo abu ya zama ingantacce da ya kawo ta. Shi yasa ka je ka bi littattafan hadisi, cikin waɗanda ake itibari da isnadi ya zama ingantacce kafin a karɓi ruwayar su, za ka samu ba za ka samu wannan kissar ba. Sannan na 30 shine al-ittirabu fi ta'yin al-fa'il, raurawar da aka samu a ciki, a tuhumcu a ce wane ne nan, a ce wane ne nan, a ce wane ne can. Sannan na 31, alfarqu bainan naqli wat tarjihi. Wa'annan malamai sun ba da amsa ya kai fuska ta kai waje 40 akan wannan matsalar. So wannan maganar banza ce. Wa'annan mutanen ba sai da na Muawiya ba, Abubakar da Umar ma suna da tuhuma akan su cewa su suka kashe manzon Allah. In za ka gasgata su akan wannan, to ka gasgata su akan cewa Abubakar da Umar da Usman suka kashe Annabi. In ko baka yadda da wacce tuhuma ba, to wannan ma ƙaryata ta maƙaryata ne ta fuskar isnadi da tarihi. Saboda haka wannan maganar da Malam Sharif Salihi, tare da kowane mutuntawa da girmamawa, ina ƙara faɗa, ba inda za ta tabbata ta fuskar isnadi ingantacce. Kuma in wani yana ganin akwai ta ta fuskar isnadi ingantacce, to sai ya bugo waya. Karka ce min an kawo a littafi, ba shi nake buƙata ba. Kawowa daban kuma tabbata daban, ko kuwa? Yawa, akwai da yawa waɗanda ba su san ƙa'idar ilimi ba. Hadisi ko a Bukhari ka gan shi ko a Muslim ka gan shi, ba duk hadisin da ka gani a Bukhari ba ne yake ya cika sharaɗin Bukhari. Ba duk hadisin da ka gani a Muslim ba ne ya cika sharaɗin wa Muslim. Akwai hadisan da Bukhari ya sa a Bukhari ba cika sharaɗin shi ba, amma kuma suna Bukhari. Mafi yawanci ma wasu inda za ka tambaye su me cikakken sunan littafin al-Imam Bukhari, ba su sani ba. Me cikakken sunan littafin al-Imam Muslim, ba su sani ba. Wa'annan su ne abin da suka faru. To gaba ta biyu wacce take da muhimmanci, saboda lokaci barin ƙarasa a kanta. Da wannan hadisar ta faru, al-Imam Husaini, mutanen Iraki sai suka fara aiko da wasiƙu cewa ya baro Makka ya taho bayan ya zo ya gama aikin hajji. Wannan littafin Al-Luhuf Libn Tawus a shafi na 22 yake faɗa cewa Ali bin Musa bin Jafar bin Tawus al-Husaini ash-Shi'i wa sami ahli al-Kufa bi wusul al-Husaini alayhi salam ila Makkah, da suka ji al-Imam Husaini ya zo Makka, wa imtina'ihi min al-bai'ati li Yazid, yaqi Yazid mubai'a, fashtama'u fi manzil Sulaiman bin Surad al-Khuzai. Sai suka haɗu wani gidan bawan Allah. Wannan mutumin sahabi ne. ‘Yan Shi'a da suka rasa yadda za su yi su kare kansu, idan kana cewa su suka kashe al-Imam Husaini, sai su saka wannan sabon. To ka fara jin farkon maganar shi. Da wa'annan mutanen suka taru, falamma ta kamalu, lokacin da suka gama haɗuwa, qama Sulaiman bin Surad fihim khatiban, sai Sulaiman bin Surad ya miƙe, wa qala fi akhir khutbatihi, ya faɗa a ƙarshen kuɗubarsa, ya ce: "Ya ma'asharar Shi'a, ya ku taron ƴan Shi'a." Haka fa yake a littattafansu ba. Kuma ga littattafan nan na faɗa jiya, na nunnuna sunan wannan littafin al-Imam al-Husayn, wannan littafin Maqtal Sayyid Shuhada wa Ahli Baitihi Nujaba wa Ashabuhu al-Awfiya. Galibi duka har inda al-Imam Husayn kafin ya bar duniya sai da ya faɗa da bakin shi, ya ce: "Allah kai hukunci tsakanina da mutanen da suka kira ni suka ce in zo, sun mun mubaya'a, ni shugaba ne, za su taimake ni, na zo kuma suka kashe ni." Kuma da shaidan al-Imam Ali Zain al-Abidina wanda a gaban shi abin ya faru, da kuma raguwan maganganun malaman Shi'a. Sai ya ce musu: "Ya ma'ashara Shi'a, ya ku taron 'yan Shi'a, innakum qad alimtum, kun sani cewa bi anna Muawiya qad halaka, sai na Muawiya ya rasu." Dan akan ce halaka da ma'anan mata ba Allah ya ce in mur'un halaka ba, da kuma Allah inda ya ce akan Annabi Yusuf: "Hatta idza halaka qultum lan yab'as Allah min ba'dihi rasula wa sara ila rabbih", ya koma zuwa ga Allah, wa qadima ila amalihi, ya gabata zuwa ga aikin da yi, wa qa'ada fi maw'idihi fi mawdi'ihi ibnuhu Yazid, ɗansa ya zauna akan kujerarsa.
Wa hadha al-Husayn bin Ali alayhi salam, ga al-Imam Husayn nan, qad khalafahu, ya saba wa Yazid, wa sara ila Makkah hariban, ya tafi Makka ya gudu, min dawagi ta Ali Abi Sufyan, daga dagutan Ali Abi Sufyan. Sai ya ce musu: wa antum shi'atuhu wa shi'atu abihi, ku ƴan shi'a shi ne kuma ku ƴan shi'a baban shi ne. Saboda Kufa nan ne headquarter ta mulki da Sayyidina Ali ya rayu, da Abubakar da Umar da Usman duk a Madina suka rayu, amma Sayyidina Ali a Kufa ya rayu. Da ya zo ya mai da headquarter musulunci sai ta koma Kufa. Shi yasa shi Suleiman bin Surad yake cewa antum, ku ɗin nan, wa shi'at antum shi'atuhu wa shi'atu abihi min qablu, kafin wannan lokacin. Wa qad ihtaja ila nusratikum al-yawm, to yanzu lokaci al-Imam Hussein yana buƙatar taimakon ku. Fa in kuntum ta'lamuna annakum nasiruhu wa mujahidu aduwahu, in kun san cewa za ku taimaka mai, za ku yaƙi maƙiyansa, to faktubu ilai, ku rubuta masa wasiƙa ku ce. Wa in khiftum alwahana wal fashla, amma in kuna ganin in kun zo za a samu matsala, rauni da watsewa zai faru, wala tagurru rajula min nafsi, mutumin nan kakku yaudare shi, kakku ruɗe shi. Abinda Sulaiman bin Surad ya faɗa musu kenan lokacin da ya ji cewa suna shirin aika wasiƙa za su kawo masa na Husaini a Makka. Ƙala, sai ya ce fakatabu ilaihi, sai suka rubuta wasiƙu suka aika mai. Kaga shi Sulaiman bin Surad ya fita, sai da ya ce musu in kun san ba da gaske kuke ba kakku, amma in kun shirya ku aika. Wannan ya zo cikin Al-Luhuf ibn Tawus a shafi na 22, da Al-Majalis al-Fakhira shafi na 59, da shafi na 58, da Muntaha al-Amal. Ga Muntaha al-Amal ɗin nan a gabana, kaga littafin nan, magana tana ciki. Kuma nace Muntaha al-Amal ɗin ma guda biyu nake da shi, wannan shine wannan mai mujalladi guda uku. Sannan da kuma wa ala khutal Husayn a shafi na 92. To sai ya zamanto wannan Abbas al-Qummi ya faɗa, ya ce fastama'atu shi'atu bil Kufa fi manzil Sulaiman bin Surad al-Khuzai. Yan shi'a sai suka haɗu gidan wannan, fa zakaru halaka Muawiya, suka bada labari cewa Muawiya ya rasu, wal bai'ata li Yazid, an yi wa Yazid mubaya. Summa qama Sulaiman bin Surad khatiban, yamiqi, fa qala, yace: innakum alimtum bi mauti Muawiya wasti'la'i waladihi Yazid ala al-mulki. Kun san Muawiya ya mutu, yanzu ɗansu ya hau kujera. Wa qad khalafahu al-Husayn alayhi salam, al-Imam Husayn ya saba mai, wa kharaja ila Makkah, wa antum shi'atuhu wa shi'atu abihi, wa in kuntum ta'lamuna annakum nasiruhu wa mujahidu aduwahu faktubu ilayhi, wa in khiftum al-wahana wal fashla fala taghurru rajula min nafsihi. Faqalu, sai suka ce: la aqari, bal nuqatilu aduwahu, a'a wallahi sai mun yaƙi maƙiyan al-Imam Husaini, wa naqtula anfusana dunahu, wallahi za mu ba da ran musu da mafansa ga al-Imam Husaini. Summa katabu ilaihi kitaban, sannan sai suka rubuta littafi bismi Sulaiman bin Surad. Shi wannan sahaban da ya ce masa kasi, da suka tashi rubuta wasiƙa sai suka rubuta wasiƙar da hannun da sunan shi. Da suka rubuta wasiƙar da hannun shi, wal Musayyib bin Najabata wa Rifa'at bin Shaddad al-Bajali wa Habib bin Muzahir wa shi'atihi al-mu'minina min ahli al-Kufa. Suka sa sunan wancan sahabin, suka ci a bakinsa, suka ci mai albasa, suka ce daga 'yan shi'ar Kufa. Wa mimma ja'a fihi, cikin abin da yazo wasiƙar, ba'da alhamdi was sana'i, bayan yabo ga Allah, suka ce: salamun alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka, amma ba'adu, alhamdulillahi alladhi qasama aduwwaka aljabbar al-ani. Godiya ta tabbata ga Allah da ya karya makiyinka kangararre, suna nufin sai na Muawiya. Innahu laysa alaina imamun, yanzu anan mu ba mu da wani shugaba. Fa aqbil, to ka taso ka taho, la'alla Allah yajma'una bika alal haqi, tabbas in ka zo Allah zai hada mu da kai akan gaskiya. Wan Nu'man bin Bashir, Nu'man bin Bashir fi qasr al-imara, lokacin shine gwamna a Kufa. Walasna najtami'u ma'ahu fi juma'atin, yana gwamna amma ba mu yadda mu je sallar juma'a mu bi shi ba, wala jama'a, wala nakhruju ma'ahu ila idin, ba ma zuwa sallar idi tare da shi. Walau qad balagana annaka qad aqbalta ilaina akhrajnahu hatta nulhiqahu bi Sham. Da za mu samu labarin ma kadai cewa ga kan ka taso, To gwamnan da aka sa za mu cire shi sai ya je Sham, ko da zaka zo zaka samu ba gwamna. Sun masarrahu bil kitabi, sannan suka fito suka faɗa abin da ya kunsa a cikin littafi, ma'a Abdullahi bin Misma'i Alhamdani wa Abdullahi bin Wa'il, wa amarahuma bit ta'jil, ya umarce su ya ce su gaugawa. Fa kharaja musri'aini, wayannan mutanen suna inda suka ɗauko wasiƙa suka taho suna gaggawa, hatta qadima al-Husayn bi Makkah li ashar madaina min shahr Ramadan. Suka zo suka samu al-Imam Husaini da wasiƙa a lokacin kwana 10 ya riga ya wuce a cikin watan Ramadan. Sun malabisa ahlul Kufa yawmaini ba'da tasrihim bil kitabi, sannan mutanen Kufa suka zauna bayan kwana 2 bayan sun riga sun bayyana abin da ke cikin wannan wasiƙa sun aika da ita. Wa anfadhu Qais bin Musahhir as-Saidawi ko as-Saidawi wa Abdullah bin Shaddad wa Umarat bin Abdullah as-Saluni ila al-Husaini, da suka aika su, wa ma'ahum nahwata 150 sahifa min ar-rajuli wal ithnain wal arba, thumma labisu yamaini, da tarin kirin wasiƙu. Wa sarrahu ilaihi Hani bin Hani as-Sabai wa Sa'id bin Abdullah al-Hanafi wa katabu ilaihi. Ga wasiƙar da suka rubuta ma Imam Husaini abin da ke ciki. Suka ce: "Bismillahir rahmanir rahim, ila al-Husaini bin Ali alaihi salam min shi'atihi min al-mu'minina wal muslimina. Amma ba'du, bayan haka, fa hayya halla hala, fa inna an-nasa yantadhirunaka." Suka ce al-Imam Husaini, ta suka to mutane na jiranka. La ra'aya lahum ghayruka, ba su da ra'ayin kowa ya zama shugaba in ba kai ma. Fal ajal al ajal thumma al ajal thumma al ajal wassalam. Abinda ke cikin wasiƙa kenan. Thumma kataba Shafs bin Rabi'i wa Hajjaz bin Abhas Abjas wa Yazid bin al Haris bin Ruwaym wa Urwata bin Qais wa Amru bin al Hajjaj az-Zubaydi wa Muhammad bin Amr at-Tamimi yaquluna, su kuma suka faɗa cewa: "Amma ba'adu, falaqad ahada akhdar al-janab." Suka ce mun riga mun shirya maka komai. Wa aina atis simaru, 'ya'yan itace sun nuna. Fa in shi'ita, in kana so, faqbil ala jundul laka mujannada, mun riga mun tanadan maka runduna ta yaƙi, ba matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan fa yana cikin Muntahal Amal da kuma Alluhu da Almajalis al-Fakira. To shi yasa Kazim al-Isa'i an-Najafi haka ya ce: waja'alatul kutubu tatara ala al-Imam al-Husaini. Haka suka dinga ci gaba da aiko masa da wasiƙu, hatta mara minha kharji, har sai da aka cika buhuhuwa. Wa kana akhiru kitabin qadima ilayhi min ahli al-Kufa min Hani bin Hani as-Sabi'i wa Sa'id bin Abdullah al-Hanafi, fa faddahu wa qara'a wa idha fihi maktubun. Ƙarshen wasiƙar da aka kawo mai daga mutanen Iraki ta wa'annan mutanen: "Bismillahir rahmanir rahim, lil Husayn bin Ali min shi'atihi wa shi'ati abihi amirul mu'minina. Amma ba'adu, bayan haka, fa inna an-nasa yantazirunaka, mutane na jiranka. Wala ra'ayi lahum ila ghayrika, fal ajal fal ajal, igaggawa ka taho." Wannan cikin littafin Ashura, shafi na 70 85, da Tazlimu Zahara, shafi 141. Ad-Duktur Ash-Shi'i Ahmadu Nafis yake cewa kataba ahlul Kufa ila al-Husaini yaquluna, suna cewa: "Laysa alaina imamun fa aqbil, ba mu da shugaba in ba kai ma, taso ka taho." Yace daga nan wa tawalatil kutubu tahmilu tawqi'at, haka wasiƙu suka dinga zuwa ɗauke da signing, sa hannu, ta da uhu ila al-maji'i bil istilami al-bai'a, cewa yazo sun yadda shine shugaba, su za su yi mubaya'a, wa qiyadatul ummati fi harakatiha ko fi harakatiha fi muwajahati tawagit Bani Umayya. Wa hakaza iktamalat al-anasir al-asasiyya lil haraka al-husainiyya. Yace wa hiya wujudu idarati jamahiriyyati tatlubu at-taghayyira wa تستحس الإمام الحسين للمبادرة إلى قيادة الحركة. وكان موقع هذه الإرادة في الكوفة تمثلت في رسائل البيعة القادمة من أهلها. Wannan fa duka yana tabbatar maka fa cewa asalin rigiman nan 'yan Shi'a suka ce al-Imam Hussein ya zo. Daga 'yan Shi'a shi, daga 'yan Shi'ar wa? 'Yan Shi'ar baban shi. Wasu maganganun zan tsallake. Da haka mutanen da suka rubuta wasiƙa da wakilcin ragowar mutane suka ce a kai ma al-Imam Husaini, Sun yi ƙarya a littattafansu, sun ce akwai Sulaimanu bin Surad, amma bai ciki, dan sahabi ne. Kun ji magana shi da za su sai da ce kakku, in kun san da gaske kuke ku, in ba da gaske kuke kakku ba. Akwai Al-Musayyib bin Najbat al-Fazari, akwai Rifa'at bin Shaddad al-Bajali, akwai Habib bin Muzahir al-Azdi, akwai Shafs bin Rabi'i, akwai Hajjar bin Abjas al-Ijli, akwai Yazid bin al-Harith bin Ruwaymin, akwai Urwatu bin Qais, akwai Amr bin al-Hajjaj az-Zubaidi, akwai Muhammad bin Amr at-Tamimi. Wa'anda suka ɗauki wasiƙa suka kawo ma al-Imam Hussein Makka, akwai Abdullahi bin Mas'il Hamdani, akwai Abdullahi bin Walin, akwai Qais bin Musahhir as-Saidawi, sannan akwai Abdullahi bin Shaddad, akwai Umaratu bin Abdullahi Saluni, akwai Hani bin Hani as-Sabi'i, akwai Sa'id bin Abdullahi al-Hanafi. Wa'annan wa'anda wato suka rubuta, suka ɗauki wasiƙun suka kawo kenan. To shi yasa zaka ga wannan matsalar cikin abin da in Shi'a ba sa iya faɗa wa duniya me ya faru. Haka kai al-Imam Hussein ya tashi ya tafi Iraki, ko akwai wanda suka ce ya zo? Eh, kowa ya sani wani yana wani gari, sai na gayyato ka na ce ka zo, za mu yi abu kaza da kai, na nuna maka ba matsala, taho. Sai ka aminci ka taho. Sai ni ɗin da mutane na da ka amince min da muka zo, da ka zo, sai kuma aka yi amfani da mu, sai muka juyo kanka, sai muka yi maka abin da dan Allah waye yaudare ni. To wannan fa shine abin da 'yan Shi'a suka yi fa. To yanzu idan an ji wa'annan sunayen daga nan, to za mu tashi. Al-Imam Husaini daga nan ne da ya tashi cewa zai tafi. Da ya yadda zai tafi, kafin ya tafi ya aika Muslim bin Aqil a matsayin ɗan saƙo. Muslim bin Aqil sai da ya nuna ma al-Imam Husaini bai san zuwa, akwai matsala in ya je, saboda ya san yadda mutanen Kufa suka ba Sayyidina Ali matsala, ya san yadda suka ba Sayyidina Hassan matsala. Amma al-Imam Hussein ya ce Muslim bin Aqil sai ya je. Da Muslim bin Aqil ya je, shi aka fara yaudara aka kashe kafin al-Imam Hussein ya je a matsayin ɗan saƙo. To daga nan zaka ji al-Imam Hussein ya tashi zai fita. Da ya tashi zai fita, sahabbai sama da sahabi 10 suka zo suka ce ma Imam Hussein kada ya fita, garin fa da zaka je akwai fa matsala fa. Ya tashi ya tafi. Saboda ba a Makka ko Madina aka kashe al-Imam Hussein ba. Dama sunan gurin Karbala, dama ma'anan karbu wal bala'u. Shi yasa zamu karanta ciki, shi ma da ya je gurin ya tambaya, ya ce masu hadhihi al-ard, mai sunan nan gurin? Aka ce Karbala. Ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala'i. Dama sunan gurin kenan, baƙin ciki da bala'i, sunan gurin kenan Karbala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka waɗanda suke biye da mu, wannan shine zama na goma sha nawa? 13. Ranar Asabar anguwar sarkin da muke karatu a Torokulos za mu yi na 15. Abubuwan suna da yawa, hatta maganan waɗannan bid'o'in da suke yi ba ta da alaƙa da addini. Ku zo kuna ɗinka baƙaƙen kaya, ku hana mutane zaman lafiya a gari, bala'in ku ya janyo a harbi mutane, a kwashe mutane kaya, a talauta wasu. Dala duk ba suna yi ba? Eh, suna yi. Saboda haka zaka ji a wannan littafin Al-Ihtijaj, al-Imam Ali Zain al-Abidin, kuma sai na kunna bidiyo bayan hujja ta littafi, zaka ji daga bakin malaman Shi'a suna itilafin cewa lalle fa 'yan Shi'a su suka kira al-Imam Hussein yadda suka kashe shi. Yasa muke cewa duk wanda ke da hannun gurin kisan al-Imam Hussein, Allah ya tsine mai albarka. Wannan shine lokaci yayi, a haƙuri na ja. Sun shine ai yanzu 'yan Shi'a da Kiristoci sun ƙwace mana fiyayen halitta.
Cikin magana shi wannan Kirista, kamar maganganun shi yana ya yi daidai da maganganun wani malami.
Eh, ai maganganun biyu ya hada. Ya hada maganganun Kala Kato da maganganun Shi'a, dan kaga inkarin da na hadisin umirtu an uqatila nasa, ai kaga magana ce ta musussuka ya ɗauko, wanda wannan hadisin su ma in Shi'a sun ruwaito irin shi, ba su yadda cewa yana koyar da ta'addanci ba. Sai ya ja matsa abu biyu, ya haɗa Kala Kato, ya haɗa Shi'a, ya koma kawai ya dake zaman shi.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Amma da wannan na ƙarshe, maganar da kai, maganar sunan Karbala da dama wuri ne na bala'i.
Haka ne.
To sai kuma yanzu ga su ɗan Shi'an suna yawo da wata ƙasa a hannu cewa ita ce kawai za mu zai su.
Yanzu ba ɗan Shi'a mahaukaci ba ne, daƙiƙi ne. Dala inda ƙarshe ƙasar gurin ce da yanzu duniya ƙasar bata ƙare ba. Shi yasa in an zo hatta maganan kan al-Imam Husaini da ake magana cewa an kai shi a garin su Yazidu ya ta dagar sanda yana tokara shi, malamai fana da kauli ya kai wajen biyar. Yanzu a Misra akwai inda su ma suna nan suna rigima, sun ce na aka binne kan al-Imam Husaini. Wajen ƙasashe biyar ko ina kan al-Imam Husaini na gurin. To dala ya za a yi mutum ɗaya a ce kuma kansa ya rabu gida biyar, a nan ƙasar akwai, a can ƙasa akwai, a can ƙasa akwai, ta ina? Na taɓa kunna wani abu na ce in ba ɗan Shi'a jaki ba ne, don Allah ta yaya za a yi hankali ya iya yarda da wannan? Yanzu kun ga Karbalan nan da suke zuwa, yanzu an samu network a can ana bugawa al'imam Hussein yana lahira bayan ya mutu. Bari ka ga wayan nan, ka gani, ka ga nan gurin.
وهذه أصوات الزائرين إحساس شعور الإيمان، فزر واطلب حاجتك من الله فإنها ستقبل.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين.
Yanzu fa wannan mai wayar fa a itiqadin ta wai da al-Imam Hussein take waya a lahira. Dan Allah alƙata mala, in ba dan shi a jaki ba ne, ko a zamanin da waya take a yanzu, mutumin da kake da tabbas ya mutu, wani ka gan shi ya laɓe a kwana ya ce maka da na kabarin yake waya, dan Allah bai rena ba wayo ba. To wai ballantana zamanin da ba salula fa sai na Husaini ya rasu. To yanzu gashi an samu network ana buga mai a lahira, da shi ake magana.
إمام حسين همه herkes حاجت داره انشالله.
السلام عليك يا سيدي ومولاي، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. جئتك مستجيرا بك أن ترحم العراق والعراقيين. السلام عليك يا مولاي.
Tsakaninku da Allah ku yi adalci. Dan Allah mai lafiyayyen hankali wanda ya mutu ma a wannan zamanin, kaga wani ya raɓe a kwana ya ce maka ai wane da ya mutu ne muke waya da shi, an samu network a kabari. Tsakaninku da Allah ya gama rena ma wayo na ƙarshe ko bai gama ba? Eh, to yanzu kaga wai kuma ba ma wannan ba, kalmomin da suke faɗa na shirka ma shi ya fi matsala ma, ba ma cewa wai an samu network ba. To wannan fa shine fa shi an ci ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Wannan muguwar aƙida za mu ci gaba da fatattaka ta karatu da izinin Allah. Allah.